Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Wato yau ina so za mu yi tsokaci ne dangane da abubuwa da suke faruwa a rayuwa, ko kuma za mu tunasar da juna. Farko dai ni ɗin nan da nake magana, ba mamaki wata rana wannan bidiyo ɗin da ake kallo wani zai ce, "Allahu akbar, Allah ya ji ƙan wannan bawan Allah Salisu Umar Salanga, an tafi ana can." Yes. Kamar yadda muke ganin bidiyoyin waƴansu malaman addini ne, mashahuran masu kuɗi ne, a'a, waƴansu ne dai da suka yi ma ƙasansu hidima, waƴansu kuma Allah shi kyauta sun yi abubuwan da sai dai a ce wa iyazu billah da makamantansu, kuma duk ba sa duniya. Na yi duba da yanda rayuwa yake, duk yadda ka kai ga ɗaukaka, to wata rana sai ka yi ƙasa. Eh, kamar an ce Bahaushe ya yi wata karin magana ya ce duk nisan mene ne jifa ƙasa. Wannan haka yake. Malamai suka ce dama da ƙasa aka yi mu, so gravity na ƙasar nan shi yake jawo mu, yake jawo har wata rana mu zo mu ƙare aka ba mu. Kwanaki can, ko kuma in ce bai ma kai wani, bai ma ɗauki lokaci ba, wata 'yar fim da ta yi suna Ummi Nuhu, ina jin 'yar Kaduna ce, 'yar Anguwar Rimi, daidai gwargwado ta samu ɗaukaka a lokacinta. Sai ga shi sun yi hira da jikata Hadiza Gabon. Wannan hira ya sa mutane sun yi maganganu da dama. Su kansu 'yan fim ɗin waƴansu ma sun yi tsokaci, sun ce kaza kaza da makamantansu. Ka ga yau da gobe bai bar kowa ba. Rayuwa kenan. A lokacin ita ake yayi, yanzu kuma a'a, wasunta ne, ba ma waninta ba, a'a, wasunta. Su ma haka za a neme su wata rana a rasa. Kun ji da bakinta irin abubuwan da ta faɗa. Kwatsam kawai sai na ci karo da bidiyon Malam Na Ta'ala, shi ma Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi. Bawan Allah nan shi ma daidai gwargwado ya ba da tasa irin gudunmawar ta hanyar faɗakarwa, ta wato faɗakarwa ta cikin nishaɗi. To amma sai ga shi lokacin da Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Na tsaya na kalli bidiyo ɗin, na kalli bidiyo ɗin nan, na gane lallai ɗan adam ba bakin kowa yake ba. Bari mu kalli wannan mu ji.
Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na yi masa, na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an mun allurar 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana mun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimako na da addu'a, kar ku gaji da taimako na da abin da Allah ya hore muku. Ina da 'ya'ya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kawo mai ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata.
Wato babu shakka bawan Allah nan za mu iya cewa ya ji a jikinsa ko kuma ya ga alamu zai bar duniya. Ga irin bayanan da yake yi wanda yake ni a tunani har da wasiya a cikin wannan bayani nashi. To amma yau ina yake? Yana can. Sai dai labarinsa ake yi. To wani lokaci kuma kana duniya ba a labarinka, amma dai kana nan. Sai na tsallaka waje, na tafi can nahiyar Asiya, a Asiyan sai na tsaya a ƙasar Indiya. Akwai wani shi ma celebrity ne ya yi tun muna yara muke kallon shi, muke sha'awar shi. Ni ba zan manta ba, har irin yawan yanayin da yake sutura, yake sa sutura, na kwaikwaya lokacin ina secondary school. Sai kawai na kalli wani bidiyo za a yi bikin, ina jin kamar birthday ne, mauludin shi ya zagayo. Sai ga shi a cikin fina-finan shi wani lokaci ƙaƙƙarfa ne akan nuna shi, baya fina-finai na ban dariya, bai cika ba, ya yi fina-finai na action. Ƙaƙƙarfa ne sosai a fim. Sai yau ga shi na kalle shi yadda yake ma ɗaga ƙafan, na ce kai, rayuwa kenan. A'a, bari mu kalla, ƙila za mu ɗan gane me nake nufi a cikin wannan bidiyo ɗin.
Ba za mu kama ƙarya ga gaskiya ba.
Ba za a share ɗaki ba tsintsiya ba. Mu gaida Salisu Salan ganmu ɗan amana, wakili na matasan Zurin Kaduna ɗan babba. Ba za mu kama.
To na sani yawanci sun san shi, mu mukan ce mishi Dramendra ko? Ban san ko na faɗi sunan daidai ba. Yau kun ga yadda bawan Allah nan ya zama. ‘'Ya'yan shi ne yake ma ya tallafa mishi, yake abin nan har ya je wajen da aka yanke. So waɗannan abubuwa duka suna tuna mana Allah na nan yana jiran mu a madakata. Malamai sun karantar da mu wata ayan Ƙur'ani daidai da abin da na faɗa da Hausa. Yana nan yana jiran mu a madakata. Duk yanda ka kai da tashi, sai ka yo ƙasa. Kai, Allah sa mu cika da kyau da imani. Yanzu bari mu dawo ƙasa-ƙasa kuma mu dawo gida Najeriya. Lokacin da Allah ya jarabci Adamu Zango da samun haɗari, ɗan adam, ɗan adam, musamman ma arewacin Najeriya, social media, kowa yana faɗan albarkacin bakin shi. Ai kaza, ai kaza, ai kaza. To sai gashi bayan ya warke, akwai abokin aikin mu Anas Garba Gusau da ya je hira da shi, ya faɗi magana da ya burge kowa. Ni dai ya burge ni maganar da ya faɗa. Ake cewa ai Sarki Ali Nuhu bai ma je ba, bai yi kaza ba, bai yi ba irin abu. Wato muka manta cewa mu masu addini ne. Wanda ya kawo mana addini nan, da yake na magana ne a ɓangaren musulunci, wanda ya kawo mana addini nan shine Muhammadu Rasulullah. Kuma sai ya ce mana idan ba za ka faɗi alkhairi ba, ka yi shiru. Sai mu ƙi bin umarnin manzon Allah, sai mu kawo son ranmu. To sai gashi Adam ɗin ya faɗa da baki cewa kusan 70% or more of that Sarki Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyi. Ni akwai wani da ya muka zo nan studio ma muka hira da shi, shi da bakin shi yake gaya min, ya ce abincin da ake kaiwa asibiti kusan daily 24/7 Ali Nuhu yake abin nan da sauran kuma al'umma masoya. To yanzu ku da kuke irin wannan maganganu, ai kaza, ai kaza, ai kaza, me zai haifar muku da shi? Me zai ƙaru muku da shi? A kawai dai na shiga social media na yi magana. Eventually duk abin da ka faɗa wata rana sai an tada kai an tambaye ka. Idan alkhairi ne, you will answer to that. Idan sharri ne ma, you will answer, definitely you will answer to that. So mu iya bakunan mu, mu riƙa faɗan alkhairai. Bari mu rufe shirin da mutuwan shugaban ƙasa Buhari. Allah ya ji ƙanshi da rahama ya gafarta mishi. Bai daɗe ba sai ga wani abokin shi kuma, shi ma soja ɗan uwan shi, mai martaba Sarkin Zuru Janar Sani Sami Mutu, shi ma mun samu labari shi ma Allah ya ɗauki ransa. Yanzu dai ku duba a wannan bidiyo ɗin da kuke gani, ga su nan a lokacin da suke raye, yawancin ku duk ba a haife ku ba, ƙila ko kuna ƙanana. To yau ina suke? Sun sa kaki kuma sun kai ƙololuwa na muƙami na soja. Dukkansu ba wanda bai riƙe muƙamin gwamna ba. Sannan ɗaya daga cikin kuma ya taɓa shugabancin wannan ƙasa. Amma yau ina suke? Duka suna ƙasa. Duk wannan abubuwa ko malamai suna gaya mana cewa wallahi wa'azi ne ake mana. Muna iya gyara gobenmu ne tun a nan duniya. Kuma a nan duniya ne kaɗai kake iya gyara kiyamarka. Bahaushe ya ce duk abin da ka gani a kabari kai ka kai, wato kai ɗin dai kai ne ka kai wannan abun kabari. Duk abin da ka gani a kabari to da shi ka tafi, kai ne ka kai, ba wani ne ya kai maka ba, kai ne ka kai, guzurinka ne da kanka. So tun daga yanzu ya kamata mu fara tanadin abin da za mu tafi da shi kiyama. A ƙarshe nake cewa ‘yan uwa, wata rana fa sai labari. Na buɗe maganan nan shirin da cewa wata rana zai kalli bidiyo ya ce oh Salinga kuma ana can daga shi sai halinsa. Wannan haka yake. Kai ma da kake kallo na ɗin nan, ko kuma za ka yi comment a bidiyo ɗin nan, kai ma haka wata rana za a ce oh Mudi kuma ana can, Allahu akbar. To mu iya bakinmu, mu kuma gyara zukatanmu, domin idan zuciya ta yi kyau, sauran jiki ya yi kyau. Idan zuciya ta ɓaci, to sauran jiki kuma ya ɓaci. Haka dai malamai suka fassara mana hadisin manzo Allah da Hausa. Muna fata Allah ya datar da mu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama. Mu ma da za mu zo anytime from now, domin an ce it has no calendar, ita death ba, it has no calendar. You can take every minute, every second to be your end. Fata Allah ya yaye mana dukkanin damuwarmu da muke da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.